ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya saukar da Alƙur'ani akan bawansa kuma bai sanya shi littafi karkatacce ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa girmama shi da bashi Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin nan littafi ne da yake kira zuwa ga hanya ta ƙwarai ta daidai, sannan kuma mai gargaɗi ne akan wato wata azaba mai tsanani da za ta zo daga Allah ga duk wanda ya saba wa Allah. Kuma Annabi yana mai bushara da wannan Alƙur'ani ga waɗanda suke aikata aiki na ƙwarai. Duk wanda ya aikin ƙwarai, aikin ibada, ana masa bishara yana da lada mai kyau. Wanda wannan huɗuba gaba ɗaya tana magana ne akan muhimmancin aikata ayyukan alkhairi wanda ake yin su yau da gobe, wanda bawa yake cika akawun ɗinsa na lahira, zai samu lada, zai samu rufin asiri, zai samu kwanciyar hankali, zai samu nutsuwa. Sannan kuma a lahira idan ya mutu, mala'iku za su yi masa lale maraba da zuwa, saboda ya shagaltu da aikata irin waɗannan ayyuka da huɗubar za ta yi bayani da kuma makamantansu. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya yardar wa muminai bayansa na ƙwarai su samu aljanna idan sun bi shi, kuma ya ninninka musu lada a nan duniya da ranar tashi alkiyama. Wanda yake son wanda yake bin shiryarsa, sannan kuma ya yi riko da ainihin wato addininsa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aikakken annabi daga Allah, shugaban talikai, kuma abin jagora, kuma abin koyin muminai masu imani. Manzon Allah hidayatun ne lil khalqi ajma'in, shiriya ne ga halitta gaba ɗaya. Wanda ya bi shi ya shirya, wanda ya ƙi binsa ya halaka. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balagul mubin. Idan kun bi manzon Allah, Qur'ani ya ce kun shirya, idan kuka kauce masa kuma kun halaka. Ba abin da Allah ya turo annabi da shi illa al balagu al mubin, wato isar da saƙo mabayyani. ‘Yan uwana musulmi, mafi tsadan lokacin da ɗan adam zai iya kashewa a rayuwarsa, kuma aikin da ya kamata ya aikata, shine aikin da idan ya yi shi Allah zai so shi kuma ya ƙaunace shi kuma ya ba shi lada. Kuma wannan aiki yana da alaƙa da bin annabin da aka turo masa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a cikin ibada ne, a cikin mu'amala ne da sauran ayyuka. Ina muku wasiya da karan kaina ni da nake muku magana, mu kula sosai dangane da wasu ayyuka na ƙwarai, ayyukan lada wanda annabinmu ya dawwama yana aikata su alaihi salatu wassalam. Mu kula da su, akwai lada kuma akwai samun ɗaukaka duniya da lahira. Ba wanda baya so ya samu ɗaukaka. Na farko, annabi ya koyar da mu idan mutum musulmi zai kwanta bacci, a kwanciyarka bacci kar kai kwanciya irin na jakuna, kar kai kwanciya irin ta kafiri wanda bai da addini, kar kai kwanciya irin ta wanda baya sallah. Kai kana sallah. Da haka annabi ya koya mana idan za mu kwanta bacci, to akwai sunnoni da ya karantar da mu. Na farko dai, mutum ya kwanta da alwala. Duk wanda zai kwanta bacci yana musulmi, ya yi ƙoƙari ya alwala in zai kwanta. Kun ga wannan wani abu ne da ba a damu da shi sosai ba, amma a cike yake da alheri da amfani. Me za ka ragu da shi?
Idan ka zo kwanciya, me za ka ragu da shi? Idan ka zo kwanciya, ka shiga banɗaki, ka yi alwala, ka kwanta da alwala. Wallahi akwai mutanen da in sun kwanta daga nan suke wucewa sai kiyama. Za ka so a ce ka kwanta akan tsarki, za ka so a ce Allah ya ɗauki ranka da imaninka. Me za ka ragu da shi idan ka yi alwala? In za ka kwanta bacci, me za ka ragu da shi? Wayarka kawai, chatting ɗin da kake, awa nawa kake chatting? Awa nawa kake yin chatting? Awa nawa a banzan bazara kana da nadan nan waya? Wannan masifar da Allah ya jarrabe mu ta wannan zamani, ba mu sallan ƙwarai, ba mu akan lokaci, ba mu karatun Qur'ani da ya kamata, ba mu zikirin da ya kamata, amma wayoyinmu sun cinye mana lokaci. To ka riƙe kwanciya da alwala alheri ne, kuma yana cikin sunna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu. Albara ibn Azib yake cewa annabin rahama yake ce da shi, shi Bara'u sahabi ne, ya ce idan ka zo zaka kwanta, fatawadda wudu'aka lis-sala, ka rinka yin alwala irin ta sallah. Ana so ka rinka alwala kamar za ka yi sallah. Summa taji ala shiqqika al-ayman. Sannan annabi ya ce idan zaka kwanta, ka kwanta a ɓangaren ka na dama, shine ala shiqqika al-ayman. Kenan mutum ba kawai kwanciya zai ba. Mu musulmi ne, ku sani muna da dokoki da ka'idoji a kanmu, akwai shari'a a kanmu. Ba wai yanda mutum ya ga dama ba. Ana so in zaka kwanta, ka kwanta ta ɓangaren dama, ala shiqqika al-ayman. Kaga kwanciya da alwala, sannan kuma kwanciya ta ɓangaren dama. Wannan hadisin sahihi ne, tabbatacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kuma koya mana in zamu kwanta mu rinka karanta qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Qul huwallahu ahad kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Ka san alherin da ke cikin wannan sura? Waɗannan surorin, ka san albarkar da ke cikin su? A da yawa albarkar. Mai karanta qul huwallahu, idan mutum ya karanta qul huwallahu sau uku, daidai yake da ya sauka Qur'ani. Idan kai qul huwallahu ɗaya da kyakkyawan niyya, a yanzu ɗin nan kai qul huwallahu guda ɗaya da kyakkyawan niyya, a yanzu ɗin nan Allah zai baka ladan izu 20. Li'annaha ta'dilu thuluth alquran, saboda qul huwallahu ɗaya tana daidai da 1 over 3 na alqur'ani, zaman izu 20 take. Wani sahabi kullum idan ya zo yi wa mutane limanci a unguwarsa, sai ya yi kulhuwa sai ya kara wata sura, sai ya yi kulhuwa sai ya kara wata sura a cikin sallolin bayyane da ɓoye. Sai sahabbai suka ce, wai me wannan mutumin kullum ya damu da kulhuwa? Suka ce, gaskiya mu kamar kana dan matsanta mana, kana takura mana. Suka kai shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce, me ya faru? Ya ce, suka ce, gashi nan wannan wai kullum zai sallah sai ya yi kulhuwallahu, sannan ya ɗora wata sura. In alam nashara zai, sai ya yi kulhuwallahu, sai ya ɗora wata sura. Sai ya ce da shi, kai, me yasa kake yawan karanta qul huwallahu ahad? Sai ce, ya Rasulullahi, inni uhibbuha. Yace ina son qul huwallahu ahad. Sai Annabi ya ce da shi, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna. Son qul huwallahu da kake yi an baka gidan aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. To yau gashi an ce kullum in zaka kwanta bacci kai qul huwallahu guda uku. Dan Allah me zaka ragu? WhatsApp ɗinka kawai da zaka duba, wani message da zaka duba, saƙon da aka turo maka na banza da bai da amfani duniya ko lahira, zai ce maka adadin wannan mintunan. Falaki da Nasi, duk wata masifa da ka sani ta duniya ta ɗan adam ko aljani, ka ji na gaya ma, duk wata masifa da ka sani ta ɗan adam ko aljani da ɗan adam ke neman kariya, Allah ya kimtsa su a cikin surorin nan guda biyu, da Falaki da Nasi. Ko ba wuce cewa ya Falaki da Nasi maganin yan turku. Wanda yake neman kariya daga bala'in ɗan adam, wanda yake neman kariya daga hasadar ɗan adam, wanda yake neman kariya daga sa idon ɗan adam, wanda yake neman kariya daga sharrin ɗan adam, ko ɗan adam ko aljani. Ka duba rikicin aljani da baka ganin sa amma yana nufin ka da sharri. Wallahi idan ka riƙe yawan karanta Falaki da Nasi, Allah zai baka kariya. Sai dai su ga kana rayuwa, su buga su buga su ƙyale ka. Ga magani Allah ya baka, ga magani Annabi ya kawo maka, amma baka yadda da shi ba. Ka fi yadda ka ɗauki ƙwayar bature ka sha, wannan ita ce ka yadda da ita, amma wanda Annabi ya gaya maka baka aminta da ita ba. Yau yana daga cikin damuwa da ke damun musulmi, magungunan da Annabi ya faɗa ba a damu da su ba, amma an fi yadda a ɗauki ƙwaya a jefa, a ɗauki ƙwaya a jefa. In bature ya ce maka wannan zai maganin ciwon kai, za ka yi ta shansa kullum kullum.
Za ka yi ta shansa. Amma ga wanda Annabi ya ce kai ba za ka yi ba. Da haka ku rinka karanta Falaki da Nasi ko kuna tafiya akan hanya, wallahi akwai albarka, akwai alheri da shi. To wannan yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Sai mutum ya karanta, sai ya hura hannunsa haka ya busa. In ka karanta ƙul huwallahu uku ka busa, ka shafa jikinka, Falaki kafa uku ka busa, fu haka ka hura cikin yan hannayenka haka a haɗe, ka shafe duk inda za ka iya a jikinka. In ka karanta Nasi ma haka, ka hura ka shafa, ko kuma ka bari sai ka yi su duka gaba ɗaya, ka hura ka shafa duk jikinka. Wannan saboda muhimmancin yin wannan. Wallahi mala, Annabi yana bin jikokinsa Hassan da Husaini in za su yi bacci. Kaga dai ba shine babansu ba, amma wallahi yakan bi jikokinsa ya tofa ya shafa musu. Kai ka taba sa matarka ta kace ta karanta wa yara kul huwallahu kafa uku? Ka taba sa jaririn gidanka ana koya, ana karanta masa, ana shafa masa? To kai ba ka yi, matarka ma ba ta yi, ya za ku yi ku 'ya'yan ku su yi? Laifin kawai maganin Annabi ne ya faɗa. Amma yau da bature ne ba da ƙwayar magani, aka ce likita ya ce kar ka yadda ka kwanta baka sha ba, wallahi sai ka sha. Ina fatan kuna fahimta na. Mutane sun canja abinda Annabi ya zo musu da shi, sun watsar da shi, sun ɗauki na gaibu wanda ba tabbas ba garanti, watakila ya magani, watakila ba zai magani ba. Amma na Annabi wallahi tabbas ne. To uban baya yi, uwar ba ta yi, ya labarin yaya? Yaya wanda Allah ya jarabe shi da yaya cunkus 5, 6, 7, 8, 9, 10? Shine ake so ka auri mace mai addini, shine ake so ka auri mace mai ibada, shine ake so ka auri mace mai ilimi. Kana aikinka, kana shagonka, kana kamfaninka, kana ma'aikatarka, kana tafiyarka, matarka kullum sai ta yi wa 'ya'yanka. In sun girma ba sai an musu ba, sai a ce kowa ya kulhu wallahu kafa uku kafin ya kwanta ya shafa, Falaki kafa uku kafin ya kwanta ya shafa. Ka gina su akan wannan, har ka mutu, har su mutu ba za su daina ba. Ka samu albarka, ka samu alheri. Da ku riƙe wannan, yana cikin falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi ya koya mana yin tasbihi in za mu kwanta bacci: subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Nana Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana son ta, yana kaunarta. Ta sha wahala a gidan Aliyu, nika wahala. Malam, yau ka duba shagwabar da matan mu suke da shi. Shagwaba, ba ta wanki, ba ta shara, famfas ɗin yara ba ta cirewa, wankin banɗaki ba ta yi, ɗakin mai gidanta ba za ta share ba, ba abin da take yi. Sai dai ka tirke mace ta ci ta ƙoshi ta yi ƙiba, sannan ka ba ta umarni ta ƙi ta bi. Yar gata. Amma yau ga yar gidan manzan Allah ta zo da manzan Allah hannunta da kanta. Ka san kanta? Kanta saboda tsaban nikan gari, nika da surfe. Fatima, je ka karanta a hadisi. Nana Asma'u yar uwan Nana Aisha, gona take tafiya ta saro harawa wa dokin Zubairu bin Al-Awwam mijinta. Ita take share kashin dokin Zubair bin Al-Awwam, ta ɗaure dokin ta kwance shi. Amma yau matanmu babu gatan da ban musu ba, amma ba mu isa mu ba su umarni su ba. Sun rena mazajensu, sun rena arzikin da Allah ya musu. To ga 'yar manzan Allah ta zo gidan Annabi cewa a taimaka mata, aiki ya mata yawa, don Allah ko za a taimaka mata da 'yar aiki? Ali bin Abi Talib ya ce da ita, ki je wajen babanki, idan an kawo bayi ya baki sadakar guda ɗaya, ta zo ta taimaka miki da aiki. Dan Allah, da ba shari'a bane mace ta yi wa mijinta hidima, Fatima za ta je gidan Annabi tana neman a taimaka mata? Ina waɗanda suke cewa ba dole bane mace ta yi wa mijinta aiki? Ina waɗanda suke zuga mata cewa ba dole sai kin yi abinci ba, ba dole sai kin kula da yara ba, ba dole a to me za ta yi? Bujimi ne ka ɗauko za ka ɗaure? To ko bujimi ne in ka ɗaure shi, in ya daɗe ba za ka sai da shi ka samu kuɗi ba? Ku daina yaudarar su, kuna raba su da addini, kuna kawo musu rayuwa ta yahudanci. Yaya miji zai fita ya nemo, ya hana kansa bacci, ya hana kansa hutu, ke kuma ki zo ki kwanta ki miƙe kafa, wai ba za ki aiki a gida ba? To me za ki? Me amfanin ki? Ku daina ɓata kanku lokaci. Da ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasul, aiki yayi yawa, ga hannuna yayi kanta. Sai Annabi ya ce da shi, ya ita ce da ita, ki gaya mai gidanki idan za ku kwanta bacci, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, khairul lakuma min khadimin. Shi yafi muku alheri dan ba ku mai hidima ya je yana muku aiki. Je ki ta aikin gidan mijinki, ki je ki ci gaba da zikiri in za ki kwanta bacci.
Malamai suka ce wallahi wannan tasbihin da Annabi ya bata shine zai mata maganin wahalar duniya da ta lahira gaba ɗaya. Yan uwana musulmi, kulawa da addu'a idan za a kwanta bacci, kulawa da addu'a idan an farka daga bacci yana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko juyi kai ka farka haka zaka dada koma, to kai addu'a. Dan watakila in ka koma fa ba za ka dada tashi ba, watakila shedan ne ya tashe ka, watakila mummunan mafarki kai. Da haka Annabi ya ce mana in mutum ya tashi cikin dare ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah, subhanallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Dan Allah me baka iya ba cikin wannan? La ilaha illallah ne baka iya ba? Wa da la sharika lahu, wa la sharika lahu ne baka iya ba? Alhamdulillah ne baka iya ba? La ilaha illallah ne baka iya ba? Subhanallah ne baka iya ba? Wala hawla wala quwwata illa billah ne baka iya ba? To manzo Allah ya ce idan ka tashi daga bacci da daddare ka yi wannan. Sannan kuma ana so a daidai lokacin ko yaya ne ka dan jefa wata addu'a da za ka yi, ko yaya ka yi addu'a. Idan ka yi addu'a a wannan tsakar dare a wannan lokaci kuma Allah zai karɓi addu'ar da kai. Malam, ka ga wata garaɓasa, wani ya kashe kuɗi can ya raba musu, ya masa addu'a, wani ya kashe can ya bayar, ya masa addu'a. Ga addu'a da aka baka garanti in ka tashi kai da kanka Allah zai amsa. Manzo Allah ce idan yayi addu'ar ustujiba la, za a karɓi addu'arsa. Fa in tawadda wa salla qubilat salatu. Idan bawa yayi alwala ya salla, to kuma za a karɓi ainihin sallarsa, sallarsa za a karɓe ta, ma'ana ba aikin banza yayi ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana idan mun tashi daga bacci har ila yau, in dai mutum ya tashi daga bacci har ila yau, to ana so yayi wannan addu'ar: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ku koya wa yaranku, kana tashin yaro, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dan Allah wannan minti nawa yaranka zai ya haddace? To amma babu, an kashe rayuwarmu. Yan uwana, ku sani shi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cike take da alkhairai. In kun bi manzon Allah za ku samu shiriya, idan kuka saba masa za ku halaka. Yana cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama at-tabkiru ila al-masjid, yin sammako zuwa masallaci. Musulmi, ku rinka zuwa masallaci da wuri, ku daina sai ta sai za a tada sallah ku zo masallaci. At-tabkiru ila al-masjidi, sammako a je masallaci akwai albarka. Zuwa masallaci kafin liman ya zo akwai albarka. Abu Huraira ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law ya'lamuna ma fi tajiri, da mutane sun san falalar sammako a je masallaci kafin zuwan imam, lastabaqu ilaihi, wallahi da sun yi musabaka, wallahi da sun yi ƙuri'a, wallahi da sun yi guje-guje, da sun san wannan. Kuma da kun san falalar zuwa masallaci da kafa, in mutum ya taka yana kusa da masallaci ya tako da kafa, to da shi ma da kun yi rigengeniya wajen takawa, saboda duk taku ɗaya idan kai an yafe zunubinka, in ka sauke an ɗaga darajarka, in ka taka an ɗaga darajarka, in ka sauke an yafe zunubinka, zuwanka da dawowa. Abu Hurairah yake cewa ina so, Annabi ya ce in koya muku abin da Allah yake yafe zunubai da shi. Ashe ba yin istighfari ne kadai Allah yake yafe laifi da shi ba. Wanda yake da zunubi, wanda yake da laifi, yana so Allah ya yafe masa, ya tafi masallaci da kafa. Ajiye motar ka ce mu je da kafa. Haka Annabi ya ce ala adullukuma ala ma yamhu Allahu bihil khataya, in nuna muku abin da Allah yake kankare zunubi da shi, kuna so? Suka ce eh. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah yana daga daraja. Kai baka so Allah daga darajarka? Kai baka so Allah daga? Yo, gaba ɗaya rayuwar ba muna kai Allah ba mu daraja da mutunci ba. To ashe zuwa masallaci ka taka da kafa yana yafe kuskure, yana yafe zunubi, kuma yana daga darajar ɗan adam. Suka ce a gaya mana. Manzo Allah ce isbagul wudu alal makari, kyautata alwala lokacin da alwala take da wahala, lokacin sanyi, lokacin da alwala ba ta da daɗi. Wa kasratul khuta ila al masajid, yawan takawa zuwa ga masallaci, mutum ya taka ya je masallaci. Na uku, wantizaru salati ba'da sala fa dhalikum ribat, mutum ya je masallaci ya jira sallah ta zo, ba wai sallah ta jira shi ba, ya zo da wuri. Yanzu nan duk kuna zaune kuna samun wannan lada, ana ta yafe muku zanubanku, ana ɗaga darajar ku. Duk wanda ya zo masallaci kafin lokacin sallah, duk wanda ya zo juma'a kafin liman ya hau mambari, Allah yana ɗaga darajarsa, Allah yana yafe kurakuransa, Allah yana dada kimanta shi, sannan kuma zai tashi an yafe masa zunubansa. Ga hanya, ga abin lada, amma shaidan bai zai bar mu ba. Ka yadda gwanda ka tsaya kai ta hira a bakin kamfani, an sallame ka tun 12, amma ba za ka zo masallaci ba sai an tada iqama.
Ka yi wa kanka asara, ka yi kuskure. Me laifi? Ga masallaci, ga kafet, ga iska, ga fanka, kai zikiri, kai salatin Annabi, ai nasiha, ka saurari huɗuba, an yi maka duk abin da zaka ji daɗi a wajen ibadarka. Duk wani abu mai wahala da kyama da ƙi a wannan masallaci an tsallake shi, babu shi. Amma ya gagare ka zo masallaci, ka yadda ka tsaya a rana kana jira saboda ba za ka zo da wuri ba. Ka yi amfani da damar da ka samu kafin damar ta kubuce maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana in za mu shiga masallaci mu yi addu'a, idan za mu fita masallaci mu yi addu'a. Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Addu'ar shiga masallaci kaga ba ta da wahala. Kana jefa kafarka, ya Allah ka buɗe mun kofofin rahamarka, haka baka faɗa. Kana jefa kafar dama, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ya Allah buɗe mun kofofin rahamarka. Ka kula in zaka fita, ko da Hausa kai, in zaka fita, Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah ina roƙonka daga falalarka. Sai ka jefa kafar hagun. Da kafar hagun ake fita a masallaci, da kafar dama ake shigowa masallaci. Kaga in zaka shiga ka ce Allah ya buɗe ma kofofin rahama. Dan Allah aikin da ka zo ba rahama kake nema ba? Dan Allah kamfanin da kake ba rahama kake nema ba? Dan Allah sana'ar da kake ba rahama kake nema ba? Haka idan zaka fita daga masallaci ɗakin Allah, abinda zaka yi sai ka ce ya Ubangiji ina roƙonka ka bani falala. Ai dukkanmu falalar Allah muke nema. Ina ce dare gaya muku ga ibada, ga lada, ga alheri da manzon Allah ya bamu, waye zai ɗauka yi? Sannan kuma an karantar da mu yana da cikin muhimmancin abubuwa shan ruwan Zamzam, neman waraka da ruwan Zamzam. Abu Zaril Ghifari yake cewa ma'u Zamzam, Annabi ya ce ruwan Zamzam innaha mubaraka, ruwa ne mai albarka. Wallahi ya fi ruwan roba, wallahi ya fi fiya wata, wallahi ya fi ruwan kwari, ya fi ruwan sama, ya fi ruwan rijiya, ruwa ne mai albarka. A wata riwaya da Annabi ya ce ta'amu tu'min, a matsayin abinci yake. Sinadarin da Allah ya zuba a cikin ruwan Zamzam sinadari ne na abinci. Kuma ruwan Zamzam magani ne. Mai larura ya sha ruwan Zamzam, mai addu'a ya sha ruwan Zamzam. Hadisi hasan ya zo cewa duk wanda yake da wata addu'a yana so Allah ya karɓa, ya samu ruwan Zamzam ya kurba, sai ya yi addu'a bayan ya sha Zamzam. Ma'u Zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam idan an sha to ana samun a karɓan addu'a. Sannan Annabi ya karantar da mu cikin sunnoninsa yawan karatun Alkur'ani. Jama'a, wanda yake son ceto, wanda yake so Allah kuɓutar da shi daga azaba, Allah kuɓutar da shi daga tashin hankalin kiyama, to ya riƙe Alkur'ani abokin rayuwarsa. Kar ka kuskura baka karanta Qur'ani, kar ka kuskura baka da wuridi na karatun Qur'ani. Wallahi hasara ce, wallahi kaucewa ne. Duk rintsi, kamar yadda baka fashin duba wayarka, baka sakaci wajen taɓa wayarka, to kakkai sakaci wajen karanta Qur'ani, ko mun karanci, ko sura ɗaya ne, ko aya biyu ne, ko aya ɗaya ne, ko aya uku ne, ko rabin izu, ko kaza. A duk rana ya zama kana da abin da zaka karanta na Alqur'ani na neman lada. Manzo Allah ce iqra'ul Qur'an, ku rinka karanta Alqur'ani, fa innahu yati yawm alqiyama shafi'an li ashabi. Alqur'ani yana zuwa ranar tashi alqiyama yana ceton masu karanta shi. Ana cikin tashin hankali sai ga Qur'ani ya zo ya kama ka, kai zo zo mu shiga aljanna. A riwaya aka ce Qur'ani ne zai je gaban Allah ya ce ya Ubangiji, wannan bawa naka na hana shi bacci, na hana shi hutu, ya yi ta karanta ni a duniya, fa shafi'ahu fayya, ya Allah ka cece shi saboda karanta ni da yake yi. Wallahi Qur'ani yana ceto. Wannan Qur'anin da muka bashi muna kwalliya da shi, wannan Qur'anin da muka bashi yana ƙura a ɗakunan mu, wannan Qur'anin da muke ado da shi akan mota ba ma karanta shi, wannan Qur'anin da bamu mai da shi abun samun lada ba, wallahi yana ceto. Duk mai karanta Qur'ani sai Qur'ani ya cece shi. Yan uwana, a yawaita addu'a, a yawaita roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, a yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Albarka ne, alheri ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ya min salati guda ɗaya, Allah zai masa salati guda 10. Kai, salatin Annabi ɗaya Allah da kansa ya maka guda 10, me kake jira? Me kake nema? Akwai alherin da ya wuce wannan? Akwai albarkar da ya wuce wannan? Man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Daga cikin falala da Annabi ya koya mana akwai sunanin rawatib, kula da sallolin nafilfili. Manzo Allah ce duk wanda ya kula da nafila raka'a 12 kullum yana yi, Allah sai ya gina masa gida a gidan aljanna kafin ya mutu. Na ɗaya, duk wanda yake raka'atan alfajiri, raka'a biyu kafin asuba, duk wanda yake raka'a huɗu Kafin azahar, yanzu ka zo Juma'a, ka yi raka'a biyu, ka yi sallama, ka ƙara biyu, ka yi sallama. Duk wanda yake raka'a biyu bayan Juma'a, kaga ita azahar ita kadai ko Juma'a ita kadai tana ɗauke da raka'a shida na nafila. Kaga amfanin zuwa masallaci da wuri kafin liman ya zo. Kai raka'a huɗu ko a haɗe gaba ɗaya sallama ɗaya, ko kuma kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, bayan an idar da sallah kai raka'a biyu. Kaga ga biyun asuba, ga shida a nan azhar, ka samu takwas. Sannan raka'a biyu bayan magariba, duk wanda ya sallar magariba ya daure ya raka'a biyu, kaga 10. Sannan raka'a biyu bayan sallar isha'i, 12. Duk wanda kullum yana wannan, manzo Allah ce bana Allahu lahu qasran fil janna, Allah zai gina masa bene upstairs, ba wai gidan ƙasa ba, upstairs, bene a gidan aljanna. Annabi ya ce gidan aljannan mutum mumini guda ɗaya, kana hango tsawonsa yadda kake hango tauraro. Ba kana hango tauraro a sama ba, sai ka ji an ce cap, ga gidan wani ai yana can ƙololuwa. Allah ka haɗa mu a can, Allah ka haɗa mu. Da me za ka samu? Da wannan nafila. Me yasa baka son yin nafila? Me yasa baka sha'awan yin nafila? Lallai wannan abu ne mai muhimmanci. Da yawan yin alwala, manzo Allah ya ce duk alwalar da mumini yayi ana yafe mai zunubi. Duk hannunka, duk abin da ka taba na zunubi, in kai alwala ka zubar da zunubin. Duk abin da ka shafa a nan gurin ka zubar da shi. Duk abin da ka kalla a fuska, in kai alwala ka zubar. Duk abin da ka taka na zunubi ka zubar. Yace alwala fa, a ce ɗayan ku yana da kogi a bakin gidansa, sau biyar zai rinka zuwa yana wanka, dan Allah za a samu sauran datti a jikinsa? Sahabbai suka ce babu. Suka ce, ya ce to haka duk wanda kullum yake yin alwala sau biyar ba zai je gaban Allah tare da laifi da datti a tattare da shi ba. Wannan yana nuna mana muhimmancin mu rinka yin wannan ainihin wato alwala akai akai. Da ƙarshe, ya ku yan uwana, daga cikin abubuwa masu muhimmanci, kula da qiyamul layli, sallar dare. Wanda Allah ya bashi dama to ya rinka yin sallar dare. Manzo Allah ya ce alaikum bi qiyamil layl, ku kama yin sallar dare, ku kula da sallar dare. Allah ya baka dama ƙarfe 4:30, ƙarfe 4, ƙarfe 3, 3:30, ka tashi ka roki Allah. Kullun dare Annabi ya ce Allah yana saukowa zuwa wannan sama, yana cewa ina mai roƙon amsa masa, ina mai zunubi in yafe masa, ina mai laifi in karɓi tubansa. Kullum. Amma a lokacin kayi chatin da daddare baka kwanta ba sai bayan 2, ina za ka iya tashi? Ana rikici da kai asuba, musulmi baya iya zuwa sallah asuba. Musulmi, kana musulmi baka sallah asuba, shame on you, wallahi ka ji kunya, kuma za ka yi da na sani. Duk lalacewa kar ka yi asara asuba yi. Mala'iku da suke cika a masallaci asuba suna ganin duk wanda yake zuwa. Haka wannan juma'ar ya zo a riwaya, kafin liman ya zo ya hau mumbari, duk masallacin juma'an da ka sani akwai mala'iku a ƙofofin masallacin juma'a da littafi da takarda. Wallahi suna rubuta sunan duk wanda ya fara zuwa da duk wanda ya shigo. Duk wanda ya shigo sai a rubuta sunansa. Amma liman yana hawa mumbari yana assalamu alaikum, tawawu suhufa, sai su naɗe takaddunsu su kama hanya su tafi. Shikenan sun gama aikinsu, sai kuma wani sati. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ayyukan alheri da annabin rahama ya ta zuwa mana su. In na ta faɗansu sai mu kai hamma garba. To jama'a, wannan me yake nuna mana? Falalar sunna. Ka zama ahlus sunna, mai imani da annabi, mai imani da hadisan manzan Allah. Yanzu duk wanda baya aiki da hadisi ya yi asara wannan falala. Duk mai cewa hadisi ƙarya ne ba zai albarka ba, ya yi asara wannan. Duk abin da annabi ya faɗa bai yarda da shi ba. Kenan ashe akwai buƙatar musulmi ku rinka sauraron hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku rinka aiki da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Compliment ne na aiki da alƙur'anin da za ku yi. Kuma wannan yana nuna mana lallai laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim ta tabbata akan annabi. Wallahi annabi yana kaunan mu, wallahi manzon Allah yana son mu, kuma ba za mu bar duniya ba face za mu yi taimai salati, kuma za mu iya ƙoƙari duk abin da aka ce annabi ya ce aikata za mu aikata. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.